To sai kuma game da mata wanda ta yi aure, da ta yi aure ya kuma Allah ya kaddara suka rabu da mijin, sai ta zauna a gida sai da ta yi shekara 13 tukunna take so ta sake wani aure. Ana samu ko ba samu? Da budurwar da ta gama jami'a da shekara 8 ba ta samu miji ba, ana samu ko ba samu? Sukan canza ko ba sa canzawa? To ga abin da malamai suka ce ta yi a cikin sati 3 kafin aure, za ta ga yadda jikinta zai canza. A wuce? Ha? Na'am? Na farko suka ce inda hali a fara dawo mata da abubuwa guda 3 cikin 'ya'yan itatuwa. Abu Marwan mai littafin An-Nishad wal Quwwa wa Shifa'u fil Aghziya ya ce babu laifi za ta iya haɗa wannan ma'ajib ɗin, ta samo madara, ta samo gwanda, sai ta haɗa soje ɗaya, sai ta niƙa. Idan ta niƙa sai ta sa masa zuma. In ta sa zuma sai ta sha da safe, kar ta ci abinci sai bayan awa. Ta sha da rana, ta sha da yamma. Wannan yana gyara jikin mace sosai da sosai. Sannan na uku, mace za ta iya haɗa wannan abun, ta samo riɗi, ta samo gyaɗa, ta haɗa shi da alkama. Shi ma aka ce in tana niƙa shi, ta mayar da shi gari, amma gyaɗa da riɗin a soya da alkaman sai ta niƙa. Aka ce ta dinga dama shi kaman kunu. Ko ba ta samu dama na haɗa sabaya ba, in ta haɗa wannan, ita ma da izinin Allah ana samun sauƙi.